Sa wannan hadisi lokacin da aka zo aka yi abin da ya faru na Fadak tsakaninta da Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ce to annabi ya ce inna ma'ashar anbiya ila nurasu. Eh, mu ma annaba ba a gadon mu, ma ja'alna ma tarakna sadaqatan, abinda muka bashi ya zama sadaka. Annabi ya gaya min wannan magana. Nan har ce ah to kai yanzu idan ka rasuwa zai gaje ka ne? Sai ce a na ma Abdurrahman da sauransu. To me yasa zaka hana ni na gaji babana? Sai ce to ai saboda annabi ya ce inna ma'ashar anbiya ila nurasu, mu annaba ba a gadon. Annabi ya gaya min ga yadda za a ce in ci gaba da abin da yake yi da wannan dukiyar tasa. Gona ce ta fada ce in ci gaba da yin aiki da ita yadda ya saba yi. To kaga a nan wajen sai da Abubakar ai ba zai ƙyale maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai ba magana na Fatima ba. Ba zai ba. To sadaka bayan na Fatima ta fusata da wannan magana ta koma gida, sai da Abubakar ya bi manzon Allah kuma kowa ya san daidai. Amma saboda wannan hadisin da annabi ya ce yughdibuni ma aghdabaha, abin da ya fusata ta yana fusata ni, sai na Abubakar ya tashi bi ta gida, sai je durkusa yana neman afuwarta, yace ki yi haƙuri, yace wallahi ban bar gida ba, ban bar iyalai ba, ban bar komai ba sai dan faranta muku rai ku ahalin gidan manzon Allah, saboda haka ki yafe mu. Nana Fatima ta yafe masa, shikenan magana ta wuce. To amma ƴan zamani kuma ƴan bankaura masu neman fitina a cikin addini sai ta dago barna ana ta yadawa, ai an yi kaza, ai ba ai kaza ba, ai ba ƙarya suke yi duka baki ɗayan su. Eh, sayyidina Abubakar ya zo a cikin hadisi wanda hadisi ne mursali kuma ingantacce wanda Bazari ya rawaito shi, yawan malamai sun tabbatar da shi cewa sayyidina Abubakar ya je ya nemi yardar na Fadima, na Fadima ta yarda masa, shikenan. Amin amin. Sai ka rasa masu irin wannan aqida meye manufarsu ne? Shin sa sai annabi wato bai samu riba ba kenan a cikin al'amuransa? Duk annabawan da suka wuce kowane annabi ya zo ya ja jama'arsa. Bayan annabi yana gaya mana, yana mana bishara cewa babban abin da nake so shine na zaman tuna ba kowane annabi jama'a, na zaman tuna kowane annabi jama'a. Kuma a hajjin ban kwana annabi ya shaida yace ala hal ballagtu, Allah na isar da aike, Allahumma shahad. Yace da sahabbai na isar da aike, Allah ya ce na isar muku, na isar, Allahumma shahad, Allah kai shaida cewa na isar musu. To kuma sannan duk sun ɗauki wannan abun sai kuma ba ce wai a'a ai wayanda suka imani a cikin su yan kaɗan ne, kaza kaza kaza, saboda haka an rawaito abin da ba gaskiya ba, kuma duk ba gano ba bisa dogon lokaci sai yanzu a gano. Za mu karanta nan a gaba alƙali zai faɗa daga alamun da ake gane wane ya yi ridda ya ba addini shine ce duk mutane suna kan bata shi ya gano duk gaskiya, to nan ya ba addini baki ɗaya. Eh, wannan ijma'in malamai ne kan cewa wannan mutumin ya yi ridda. Allah ka kiyaye. Kuma sun yin kuwa sabon manzo Allah sun yi, domin ba ruwan zancen kai baba ne, ba ruwan zancen kai ɗaya ne ko kai ɗan uwa ne, ba ruwan su. Mus'ab dan Umair sabon manzo Allah ne wanda a cikin babarsa mai dukiya ce, mijinta ya mace ya ba mata dukiya mai yawan gaske. Saboda haka an ce a cikin Makka ba ƴan gata irin Mus'ab da ƴan uwansa. To shikenan Mus'abu musulunci ya shiga zuciyarsa. Tun da ya shiga shikenan ya sallama da iyayen, ya yi musulunta a bai gagara, sai ya dawo wajen manzon Allah. Saboda karɓar da annabi ya masa ma annabi shi ya tura Madina ya je ya koya addini kafin manzo Allah ya zo. To lokacin da aka zo yaƙin Badar, Mus'abu akwai dan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, sai Abdurrahman dan Auf sai kama shi a cikin ribatattu. Mus'ab yana ganin sai ce yawwa Abdurrahman, ka riƙe wannan mutumin da kyau domin babarsa mai kuɗi ce, za mu samu kuɗi a gurinta. Sai ce a Mus'ab ne kake gaya wa haka, ina dan uwanka? Sai ce a ina da kenan. Ita ai wannan wanda ya riƙe ka shine dan uwana, amma ban da alaka da kai kwata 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 kwata, ba ruwan da kai, wannan da riƙe ka shine dan uwana. To haka sabon manzon Allah suke. Eh, ba ruwan su. Saboda haka sun yi gaba da wanda ya gaba da manzon Allah.
والسمع والطاعة
Sannan sun yi ji sun yi biyayya ga annabi da kuma wato ba da rawuka da dukiyoyi duna hukuma bayan manzon Allah, mana zan su taimaki manzon Allah.
وبذل والأموال
Ai ba mu wuce ba mu jima da wucewar yaƙin mu ta tabako lokacin da manzon Allah ya ce Ja'far fito, Abdullahi dan Rawaha fito, kai ma Zaid fito, duk kowa isallama da iyalansa baki ɗaya. Sai a lahira kuma kowa ya taho da cikin daɗin rai suka tafi, kuma sun san ba za su dawo ba. To kai wani irin biyayya za a samu? Shi sa ga shi da zaman karanta Abu Sufyan ya ce ma ra'aitu ahaban ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan. Yace ban taba ganin wani na son wani irin yadda sabon manzo Allah ke son manzon Allah. Allah ya ba mu albarkacin su. Amin. Eh, sauraron munanan zantuka irin wanda ake yin sa a wannan zamani, Allah ka kiyaye kunnuwan mu albarkacin manzon Allah. Masu yi Allah ya shirye su, in ba za su yi ba Allah ya nesanta mu da su baki ɗaya albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, Ibn Kasir fa ɗalibin Ibn Taymiyyah ya ce ya ka kisa sai ta Utubi, lokacin da Utubi ya zo gaban kabarin manzo Allah ya zo ziyara, yana zaune kawai sai ga wani balarabin kauye ya zo Yana zuwa sai ya ce, ya Rasulullahi, Allah ya ce walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka wastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. To ya Rasulullahi, na zo da zunubaina da yawa masu yawa, ina neman gafara Allah, ka nema min gafara Allah. To shikenan, kafin ya bar gurin sai ya rera manzon Allah baitoci: ya khairu man dufina tilqa ya azumu fada ba min dibin da ka wal akam nafsi fi da'u liqabrin anta sakinu fil afafu fil jud wal karam. Wayannan baitoci har yanzu duk izalar da ake yi a cikin Makka, har yanzu a bakin shabbaki akwai su a rubuce. Wayannan baitoci da suna da kauri, amma yanzu sun dan matse su, amma dai akwai sun har yanzu, kuma karanta kuma zai karanta har ila yau. Shikenan, wannan bawan Allah bayan ya fita, shi sai kutubi bacci ɗauke shi, bacci na ɗauke shi, sai ga manzon Allah. Sai Allah ya tansa ilhaqil arabiyya wa bashiru bil maghfira, ka je ka riskantan balaraban kauye ka gaya masa Allah ya gafara. Ibnu Kasir 770 da wani abu su ya tabbatar da wannan kisa a cikin tafsirinsa. To yau kuma sai ga 'yan zamani sun zo, sai zo goge, suka ce wannan duk bai inganta ba, saboda kawai su a gurin su duk abu irin wannan sai a goge shi, wa iyaz billahi. Allah ka mana magani. Amin.
وقد سئل عن أيوب السختياني.
An tambayi Imam Malik, aka ce mun ga kana yawan ruwaya daga wajen Ayyuba Sakhtiyani, me yasa ne kake ruwaya a gurin sa? Wannan bisa wannan hadisi, lokacin da aka zo aka yi abin da ya faru na Fadak tsakaninta da Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar ya ce to Annabi ya ce inna ma'ashar anbiya ila nurasu, mu ma annaba ba a gadon mu, ma ja'alna ma tarakna sadaqatan, abinda muka bashi ya zama sadaka. Annabi ya gaya min wannan magana. Nan har ce ah to kai yanzu.